Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah kai daɗin tsira da salati ga annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Assalamu alaikum masu kallon mu, mune muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wanda muke gudanar muku da shiri wanda yake magana akan abin da ya shafi tarbiyya a cikin addinin Musulunci, wanda muna gudanar muku da wannan shiri ne tare da babbar malaminmu Malama Asiya Nura, wadda ni Sadiya Shu'aibu nake zan ci gaba da gudanar muku da shi insha Allah. Malama, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To masu kallon mu, kamar yadda muka riga muka sani cewa a zaman da ya gabata malama ta yi mana bayani ne akan abin da ya shafi yin aure da wuri, wanda malama ta yi mana bayani ne akan amfanin shi da shin yana da amfani yin auren da wuri ko ba shi da amfani, da kuma tasirin da za a iya samu a lokacin da ya zamto an yi auren da wuri. Wanda muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin ƙarin bayani akan abin da ya shafi shi ainihin tasirin yin auren da wuri. To malama, kamar yadda ya zamto cewa a zaman da ya gabata kun yi mana bayani akan abin da ya shafi shi ainihin yin aure da wuri, wanda kun yi mana ishara nuni zuwa ga su wasu daga kun yi mana nuni zuwa ga wasu daga cikin abubuwan da masu mahimmanci a cikin shi wannan yin auren da wuri, wanda yau insha Allah za mu so mu ci gaban bayanin daga gare ku insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. To malama, kamar yadda kika yi magana akan cewa muna magana dama akan tasirin yin aure da kuma kamar yadda kika yi bayani akan da kuma rashin yin tasiri din. To akwai wani kamar za mu iya cewa za mu iya kawo kamar ruwaya guda biyu waɗanda waɗannan ruwayoyi ɗin suna yi mana magana, suna nuna mana ne ko in ce suna mana ishara ne ga shi kanshi muhimmancin yin aure ɗin. Akwai ruwaya ta ɗaya wadda take cewa, to akan wannan ruwaya ɗin ne za mu magana, za mu kawo wannan ruwaya ɗin ne. To sakamakon dama tun can dama mun riga mun yi magana, mun yi bayani akan cewa menene shi tasirin yin auren ya yake, sannan da kuma abubuwan da yake haifarwa. To shine akwai wata ruwaya wadda za mu iya kawowa wadda take magana kamar shigen wadda yawa kamar shimfiɗa ne akan wannan.
Wato ita kamar shimfiɗa ce kenan kan
To ita wannan ruwaya ɗin take cewa tazawwaj wa illa fa anta min ruhbarin nasara. Shine ita wannan ruwaya ɗin take cewa to ka yi aure, idan ba ka yi aure in ko ba haka ba za ka zamo cikin malamai ko kuma za a iya cewa shugabanni na nasara, ma'ana masu bauta waɗanda suke bautan nasara. To kin ga kenan idan mutum bai yi wannan aure ɗin ba zai zamanto ɗaya daga cikin waɗannan mutane ɗin.
Wane irin namiji ne ya kamata mace ta aura? Wannan tambayar ita ce.
Malama, kamar yadda ita wanda kika yi wannan tambaya ɗin, mijin wani namiji ne wanda ya kamata mace ta aura?
Wane irin namiji mace ya zamto ta aure shi.
To a nan guraren akwai za a iya cewa an kawo kamar abubuwa 10.
Na'am.
Kaɗan kenan daga cikin duk namijin da yake da irin wa'innan abubuwa ɗin, to shi ne namijin da ya kamata mace ta aura. To za mu faɗe su wa'innan abubuwa ɗin. Abu na farko, an ce macen ya kasance mumini ne. Namijin da ya kamata mace ta aura, to wannan namiji ɗin to ya kasance mumini ne. Kamar inda wannan ruwaya take cewa imanuhu billahi wa rasulihi. Shi wannan imani ɗin da aka ce ya kasance mumini ne, to ya kasance wannan yana da imani ga Allah ta'ala. Kin ga kenan bayan ya kasance mumini, to sannan kuma ya kasance shi yana da imani. Ya yi imani da Allah ta'ala kuma sannan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da Annabi Muhammad
To sannan kuma abu na biyu aka ce ya kasance jarumi ne. A nan guraren malama, in muka ce jarumi, kada wai mutum ya yi tunani akan cewa to in an ce jarumi a nan kada mutum ya tunani cewa in aka je ko wasan ƙwallo ko kuma irin wasan kokayi ɗin nan da ake yi, ko kuma idan aka zo a ce a zo a yi faɗa. Idan aka zo aka yi wannan faɗa ɗin, to sai a hidda wane ne jarumi, wane ne kenan kin gani ya ci galaba ya kada wani.
Wato ana nufin ba ta nan ɓangaren ake nufi ba.
To ba wannan ɓangaren ake magana ba. Kamar nan guraren inda akwai ruwaya da aka kawo da take magana ta ce shi wannan jarumi ɗin da ake magana to ya kasance wannan jarumta ɗin ta ruhi ce.
Na'am.
Ya kasance wannan jarumtar ta ruhi ce yake da ita.
Mm.
To wannan shine ake ce ma namijin da ya kamata mace ta aura.
Mm.
To aka ce sai abu na uku shine aka ce mutumin ya kasance mai haƙuri ne.
Mm.
Kamar yadda ruwaya ta zo ta ce, inda ruwaya take cewa ahlamun nasi hilman.
Mm.
Ya kasance shi wannan namijin wanda ya fi kowa haƙuri ne.
Mm.
Ma'ana duk in aka yi mashi abu to zai iya yin haƙuri, ba zai ce zai lokacin da aka yi mashi wannan abun ba zai je ya ɗauki fansa.
Mm.
Ko kuma shi ma tunda an riga an mashi to zai je shi ma ya yi abin da ya ga dama akan wannan, ko kuma da an mashi abu baya da haƙuri zai je ya rama.
Mm. Na'am.
Irin waɗannan abubuwa ɗin dai makamancin haka, in wani abu ya same shi ba zai yi haƙuri ba.
Wato ya zamto yana da haƙuri akan abubuwan da suka shafi al'amuran rayuwa.
Yauwa, ya kasance dai yauwa ya kasance yana da haƙuri akan abubuwan da ya shafi rayuwar shi.
Na'am. Eh. Na'am.
To wannan shi ma ɗaya ne daga cikin namijin da ya kamata mace ta aura.
Mace ta aura. Na'am.
To kin ga kenan a nan guraren mun faɗi mutum abubuwa guda uku kenan.
Guda uku. Mm.
To sai wannan abu na huɗu aka ce to mutum kuma ya kasance mutumin da ya fi kowa akhlaq ake magana akan kyawawan ɗabi'u.
Mm. Kyawawan ɗabi'u.
Yauwa, mutumin da ya fi kowa kyawawan ɗabi'u.
Mm. Mm.
To duk namijin da ya fi kowa kyawawan ɗabi'u to shine namijin da ya kamata mace ta aura.
Na'am.
Abu na huɗu kenan. To shine aka ce abu na biyar ya kasance kuma shi wannan mutumin ɗin ya kasance a wajen musulunci ko kuma idan ko wajen shi kanshi a wajen musulunci ya kasance yana kula da addinin shi.
Mm. Eh, mai kula da addini kenan.
Yauwa, ya kasance shi mai addini ne.
Mai addini.
Kuma sannan idan wani abu ya zo a cikin musulunci ya kasance zai iya ba da jikin shi da jinin shi akan wannan addinin musulunci ɗin.
Mm. Mm.
To duk namijin da ya kasance yana da waɗannan abubuwa ɗin to shine namijin da ya kamata mace ta aura. Sai abu na gaba, sai kamar aka ce mutum ya kasance mai ilimi ne.
Mm. To.
Mutum ya kasance yana da ilimi, aka ce wa a'lamun nasu ilman.
Mm.
Shi wannan mutumin ɗin to ya kasance mutum ne wanda ya fi kowa ilimi.
Mm.
Ilimi kawai mutum ya kasance ya ce wai ilimin boko ake.
Ɓangare ɗaya.
Ya kasance mai ilimi ne.
Mm.
Mai ilimi ba wai an ce wai kawai mutum ai irin kamar ɓangaren boko ba ko wani abu.
Ɓangare ɗaya ba. Eh.
A'a, mutum ya kasance shi ba jahili ba ne ba. Ya kasance a cikin addini ya riga ya san wasu abubuwa ɗin, ba wai kawai ba bai wai san wasu abubuwa ba.
Mm.
Kawai dai yana zaune ne haka nan ya kasance jahili.
Mm. Mm.
To ba haka ba. Abin da bai to abin da bai sani ba tunda yana tare da malamai to kin ga kenan zai iya zuwa wajen waɗannan malamai ɗin ya je ya tambaye su.
Na'am.
To abin da ake magana akan shi kenan. To sai aka ce kuma shi wannan mutum ɗin ya kasance mai hidima ne ga musulunci.
Mm. Mm.
Mai hidima ga addinin musulunci.
Mm.
Wace irin hidima ne ake magana a kanta a nan guraren? Kamar misali idan muka duba muka gani su sadaka ne,
Mm.
fidda zakka, irin waɗannan abubuwan, taimaka ma marayu, taimaka ma bayan Allah, taimaka ma waɗanda ba su da shi, ba da kumusi.
Na'am. Marasa lafiya. Mm. Mm.
To duk waɗannan abubuwan suna daga cikin wannan wannan abin da ake magana akan shi, hidima ga musulunci kenan.
Duk za su shiga ciki kenan. Eh. Mm.
To kin ga kenan a wannan ɓangaren kin ga kenan ya taimaka ma addinin musulunci idan namiji ya kasance yana da wannan abu.
Mm. Mm.
To shine sai akwai na gaba kuma ya kasance lokacin da kamar aka zo aka diramma musulunci, kamar a ce maƙiya su zo su kawo ma musulunci hari.
Mm. Mm.
To ya kasance mai kare addinin musulunci ya hita, shi ma ya je da kai ya je in ya ɗauki yawa yanda zai zo ya yi ƙoƙari shi ma wajen kare wannan addinin nashi.
Mm. Ya ba da gudunmawar da zai iya. Eh. Mm. Wat.
Saboda wannan kare wannan da zai yi to ya kasance yana kishin musulunci ne. Saboda kin ga mutumin da baya kishin addinin shi ba zai ɗauki wani abu ba.
Mm.
Ba zai kasance lokacin da aka zo aka diramma addinin shi ba ya zo ya ce to bari zai zo ya kare wannan addinin nashi.
Mm. Mm. Wato kada ya zamto misali yanzu an kawo ma addinin nashi har ya zamto shi misali ƙila yanzu ya ce bari ya tai wajen aiki ko makamancin haka wato abun.
Yauwa, to ya kasance a lokacin da aka kawo ma addinin shi hari to ya kasance ya je ya kare wannan addinin nashi.
Eh. Eh.
Ko da ko a ce za a kashe shi ne a gurare ɗin.
Gwargwadon ikon shi. Mm. Mm.
To ya kasance a wannan lokaci ɗin zai iya kare addinin shi.
Mm.
To abin da ake magana a kashe kenan. Sannan kuma aka ce kuma shi wannan mutumin ya kasance shi ne ya fi kowa soyayya ga iyalan gidan annabi da kuma shi kanshi annabi ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Kada ya kasance Misali yanzu wani ya zo yana izgili ga annabi ko kuma wani abu, kawai shi babu ruwan shi.
Mm. Mm.
Shi kawai holewa shi yake yi. A'a, ba irin waɗannan mazajen ake so ba.
Mm.
An fi son namijin da lokacin da aka zo ana magana akan annabi ko ana yin izgili da shi ko kuma ga iyalan gidan shi, to ya kasance shi ma idan ya fito, ya fito ya kare su ko da a ce za a kashe shi ne a wannan gurare ɗin.
Mm. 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 Wato duk gudunmawar da ya san zai iya ba da a lokacin ƙoƙari ya ba da ta.
To duk yauwa duk gudunmuwar da ya kasance ya san zai iya badawa akan kare iyalan gidan annabi saboda wannan soyayya ɗin.
Mm. Mm.
Saboda idan mutum baya son annabi, baya son iyalan gidan shi, kin ga ba yanda za a yi mutum ya zo ya kare su.
Na.
Ba yanda za a yi idan aka zo ana yi masu wani abu ko ana zagin su ko izgili ake masu wasu abubuwa dai makamancin haka, mutumin ya zo ya ce to bari zai zo shi ya kare annabi ko wani abu.
Mm. Mm. Wato ita soyayya a gatta a fili, kada ya zamto kawai a cikin rai kawai mutum.
Yauwa, yauwa. A fili mutum ya nuna cewa lallai shi masoyin annabi ne da kuma iyalan gidan shi.
Eh. Mm. Na.
To irin wannan mutumin shi ma ana son shi.
Mm.
To sai aka ce ya kasance shi kuma mai umarni ne da kyakkyawa kuma sannan yana hani ga mummuna.
Mm.
Amru bi ma'ruf kenan wa nahyi anil munkar.
Mm.
Ya Mhm. To ya kasance kin ga kenan? Aha. Ya kasance yana aiki da kyakkyawa kuma sannan yana hani ga mummuna.
Mm.
Yana umarni da kyakkyawa, yana hani ga mummuna. Mhm. Ya kasance yana umarni da kyakkyawa kuma sannan yana hani ga mummuna.
Mm.
Umarni da kyakkyawa kamar idan aka zo kamar abin da aka ce mashi wajibi ne, to ya ƙoƙari wannan wajibi ɗin ya zo ya aikata shi.
Mm. Mm. Ya zamto yana aikata su.
Kin ga kenan Allah ta'ala ya hiddo, Allah ta'ala ya ce abu kaza wajibi, kamar a ce sallah wajibi ne mai sallah.
Mm.
To ya kasance yana bin wannan doka ɗin wadda Allah ta'ala ya sa, yauwa, ya samar da shi cewa ya kasance yana yin wannan sallah ɗin.
Mm. Ya sa mana. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma idan aka zo wajen hani ga mummuna, kamar yadda in Allah ta'ala ya ce wannan abu kaza haramun ne, to ya kasance kan mutum ya zo yana aikata wannan abu ɗin.
Mm. Mm.
Ya kasance lallai ya kasance yana umarni da wannan abun da aka umarce shi ya yi, yana aiki da shi, sannan kuma abun da aka hane shi da shi, shi ma ya guje shi akan wannan abu.
Masu, eh. Yana hani haka. Mm. Na'am.
To abin da ake magana. Sannan kuma aka ce to mutum kuma abu na ƙarshe, abu na 10 kenan, aka ce to mutum ya kasance yana biyayya ga Alƙur'ani.
Mm. Mm.
Duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, inda aka kawo maka aya, Alƙur'ani shine ya faɗi abu kaza.
Mm.
To mutum sai ya yi ƙoƙari ya aikata wannan abu ɗin.
Mm.
Saboda Alƙur'ani mun riga mun sani Allah ta'ala shine ya sako mana da ya wannan daga wajen Allah ta'ala Alƙur'ani ya zo mana.
Mm.
Littafi ne na Allah ta'ala kuma littafi ne mai tsarki. To kin ga kenan da abubuwan da ya zo a cikin Alƙur'ani abubuwa ne waɗanda suke koyar da mu wasu abubuwa waɗanda ba mu sani ba kwata-kwata.
Mm. Na'am.
To mutumin wannan mutumin namijin nan da ya kamata ita wannan mace ɗin ta aura, yauwa, to ya kasance yana bin Alƙur'ani.
Macen ya zamto shi ta aura. Wato yana aiki da abin da ya zo daga Alƙur'ani.
Yauwa, yana aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Kada ya kasance wanda baya aiki a cikin wannan da shi wannan Alƙur'ani ɗin.
Wato kada ya zamto Alƙur'ani yana cewa misali ai abu kaza, shi kuma yana gudunsa yana barinsa.
Yauwa, shi kuma ya guje ce shi ba zai yi wannan abun ba.
Na'am. Na'am.
To ya kasance shi mai bin Alƙur'ani ne.
Wannan. Mm.
Abin da Alƙur'ani ya ce ya yi, yana yin ƙoƙari yana yin shi.
Mm.
To wannan kenan kaɗan kenan daga cikin waɗannan abubuwa. Sannan he wata, kamar yadda annabi ya ci gaba da cewa a cikin wata ruwaya inda yake cewa to duk namijin da ya kasance waɗannan abubuwa ɗin nan guda 10 da muka kawo
Mm. Mm.
ba kamar a ce bai same su ba, to zai fara rayuwar shi tana cikin haɗari.
Bai same su. Eh. Baya da su. Eh.
To wannan ba namiji ba ne ba na mai aure.
Wato akwai matsaloli cikin rayuwan kenan.
Wanda yauwa akwai matsaloli a cikin rayuwa.
Mm.
Tun daga farkon rayuwa za a fara samun haɗari.
Mm.
Kamar yanzu idan mace ta ce to yanzu tun da shi wannan namiji ɗin kawai ita, wasu iyayen za mu iya gani cewa su ba wai suna wai bibiya irin waɗannan al'amuran ba ne ba.
Eh, su duba su ga abubuwan da ya kamata.
Su waɗannan abubuwa ɗin kwata-kwata bai dame su ba.
Mm. Mm.
Su ba su damu ba. Shi wannan namijin ya cika yana da waɗannan abubuwan ko baya da su.
Mm.
Kawai su dai burin su su aurar da ɗiyarsu.
Mm.
Duk wanda ɗiyarsu ta kawo masu su aurar da ita. To wasu kuma iyayen za ki gani ba wai Kamar yadda muka yi magana, ba su ma ba waɗannan abubuwan suka dame su ba, a'a, su kawai in yana da kuɗi.
Wasu abu. Mm. Mm. Wasu abubuwan daban wanda ba su aka nuni da su ba.
Yauwa, wasu abubuwa kamar abubuwan da ya shafi duniya shine kawai.
Eh.
In mutum yana da kuɗi, yana da kyau, yana da menene, to wannan in dai yana da su to shi kenan.
Mm. Mm. Mm.
Wanda wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba.
Mm. Mm.
Saboda idan muka ce misali a ce mace mu ɗauki ɗiyanmu mu ɗau mu aura ma wanda ya kasance mai kuɗi ne amma baya da wa'innan abubuwa, wa'innan sharuɗa ɗin da muka kawo.
Mm. Mm. Mm.
To kin gani rayuwarsu tun farko za ta fara sama da ƙasa.
Mun riga mun ɓata musu ita. Eh.
Saboda idan aka fara, in misali a ce ta aure shi don kuɗin da yake da shi.
Eh.
Wa ya bata kuɗin? Allah ta'ala shi ne ya bashi wannan kuɗi ɗin.
Shi ne ya ba shi wa'innan kuɗi.
Wata rana Allah ta'ala zai iya ansa wannan kuɗin.
Wannan haka yake.
To lokacin da Allah ta'ala ya anshi wannan kuɗi ɗin, kin ga rayuwarsu za ta shiga cikin haɗari.
Mm. Lallai saboda shi ta kalla, ita ta kalli kuɗin ne ya sa ta aure shi.
Yauwa.
To lokacin da ba su kuma za a iya samun matsala.
Ta kalli kuɗi ne sannan, yauwa, sannan ta aure shi. Lokacin kuma da ya kasance babu wa'innan kuɗi ɗin, to kin ga akwai matsala a cikin gida.
Mm. Lallai kuwa.
Saboda kullum faɗa za a riƙa yi a cikin gida.
Mm.
Ƙarshen ta wannan faɗan ya jawo masa da me? Saki.
Mm. Gaskiya.
Abin da kuma ba a so.
Na'am.
Abin zai jawo masa ga saki.
Mm.
Saboda ita dama saboda kuɗin shi ne ta aure shi ba don wani abu ba.
Mm.
To kawai yanzu tun da ba wannan dukiya ɗin ta ƙare, to shi kenan.
Mm. To, me za ta yi da za?
Haka macen da take auren namiji saboda yana da kyau.
Mm. Mm.
Idan ya kasance wata rana ko a ce Allah ta'ala ya jarabce shi da wani ciwo ko ya faɗi ya ji rauni wanda fuskar shi ta samu matsala ko dai wani abu ɓangaren jikin shi ya samu matsala ko kuma ya faɗi ya accident ya yi haɗarin mota ƙafar shi ta karye ko kuma ya rasa ƙafafuwan shi, abubuwa dai makamancin irin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm. Ko ƙuna. Eh. Mm. Ya rasa wani abu. Na'am. Mm.
Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin da ya sa ta aure shi ɗin saboda wannan kyan da yake da shi ya kasance ɗaya daga cikinsu ya samu matsala.
Mm. Mm.
To kin ga kenan tun daga lokacin, tun da dama saboda wannan abin ta so shi ta aure shi, to zai kasance
Mm. Tun daga wannan lokacin rayuwa ta samu matsala.
tun daga wannan lokacin aurensu zai samu matsala.
Eh, wannan. Na'am.
Shi ma wannan aure ɗin zai kai su ga saki.
Mm.
Wanda ƙila kuma a lokacin nan sun riga sun hayayyafi 'ya'ya.
Gaskiya ne.
To kin ga kenan yana da matsala sosai, musamman a ce aure akwai yara, an tafi an bar yara a cikin gida ba mai kula da su.
Mm. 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 Mm.
Yara suna shiga cikin yanayi sosai saboda ba su da uwa a cikin gida.
Eh. Na'am.
To kin ga wannan kenan ba yana da matsala sosai.
Mm.
To shine annabi yake mana magana yake cewa kada mu kasance mu zo mu yi wannan aure ɗin. Wannan aure ɗin da muka yi shi ya kasance ba wai saboda waɗannan sharuɗa ɗin da muka kawo ba ne ba.
Mm.
Muka yi wannan aure ɗin. A'a, saboda duniya ne muka yi aure, kyan da yake da shi ne, kuɗin da yake da shi ne, menene yake da shi. Kada ya kasance saboda wannan abun muka yi aure. Idan kawai ya kasance saboda waɗannan abubuwa ɗin ne muka yi wannan aure ɗin, to wata rana za mu zo mu yi da na sani. Wanda wannan da na sani ɗin lokacin da za mu yi ta bata da amfani.
Rayuwa.
Kuma sannan wata rana, ranar da babu wannan abun, kin ga mace za ta fito ta ce to tun da yanzu baka da wannan abun yanzu kawai ni bani ma son ka.
Mm. Mm. Mm.
Lokacin da ta furta wannan, kin ga kenan ba wani amfanin zama tare da su.
Rayuwa ta shiga matsala. Eh.
Akwai matsala a cikin aure.
Lallai ko.
To kin ga kenan za a yi saki.
Mm.
An raba aure.
Komai zai iya biyo baya.
Komai zai iya ya biyo baya.
Eh.
In faɗa ne yau, faɗan gobe daban, na jibi daban.
Mm.
Saboda wannan abun da ta aure shi domin shi baya da shi.
Mm.
Ba don Allah kenan kin ga ta aure shi ba kuma saboda waɗannan abubuwa ɗin ba.
Mm.
To me ya kamata mu yi? Ya kamata a ce mu riƙa dubawa mu gani cewa shin wannan namiji ɗin nan da ya dace, wanda ya dace mu aura, shin yana da waɗannan abubuwa ɗin?
Mm. Mm.
Ba wai dole ne ba a ce wai duk waɗannan abubuwa guda 10 ɗin ya kasance wai sai mun same su.
Mm. Sai ya tattara su duka, eh, sai ya tattara su duka.
Wai a ce wai dole wai sai namiji wai ya tattara waɗannan abubuwa ɗin.
Eh.
A'a, ba dole ba ne ba ya kasance duka waɗannan abubuwa ɗin ya tattara su. Yana da wani abu, yana da imanin shi, yana da shi mumini ne, sannan kuma yana bibiya Alqur'ani, yana hani da umarni da kyakkyawa, yana hani ga mummuna.
Mm. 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 Mm.
Shi mai ilimi ne, ba jahili ba ne ba, yana da ilimin shi bakin gwargwado.
Ga haƙuri yana da shi. Mm. Mm.
Yana da wannan. Sannan kuma shi jarumi ne.
Mm. Mm.
Sannan mai kare musulunci ne, kuma sannan shi musulmi ne.
Mm. Gashi kuma yana da haƙuri sannan.
Kuma mai haƙuri ne shi.
Mm, na'am.
To kin ga in dai mutum ya samu waɗannan abubuwa ɗin, ko da a ce bai cika duka waɗannan abubuwa ɗin da muka ambata ba, to kin ga wannan mijin aure ne kenan.
Mm. Mm, na'am.
Wanda idan lokacin da mace ta auri wannan miji ɗin, to za ki ga zamansu abin a zo a gani ne.
Mm. Mm. Saboda
Saboda ba don wani abu ta aure shi ba, kawai saboda waɗannan kyawawan ɗabi'un da yake da su.
Mm. Wato shi auren na da auren da ta zai zamto cewa da hadafi a kai.
Shi ya sa aka yi wannan auren. Yauwa, kamar ya ai tun baya dama mun riga mun yi magana cewa dama duk Duk mutumin da ya kasance baya da hadafi, hadafin shi ba mai kyau ba ne ba.
Eh. Mm. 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 Mm.
Wani irin hadafi ne ya ɗaukan ma kanshi kawai na rayuwa, kawai ya zo ya hole ne ya tafi.
Mm. Mm. Mm.
To irin waɗannan abubuwa ɗin za ki gani auren ba zai baya da wani, ba zai yi ƙwari ba aurensu.
Mm. Mm.
Dandanan za ki ga auren an yi an gama an tashi.
Mm. Wato auren zai zamto ga matsaloli sun yawa kuma shi kanshi wannan ma zai zamto yana da tasiri a su ainihin tarbiyyar yara in an samu kenan.
Ya ƙare. Yauwa. To kin gani? To kin gani? To mu kasance lallai masu bincike, masu dubiya da ga waɗannan abubuwa ɗin.
Eh. Mm. Mm.
Idan mu namiji ya kasance yana da waɗannan abubuwa ɗin, shine namijin aure.
Da ya kamata aure.
Shine wanda ya kamata a aura. Saboda a tahiyar rayuwarki zai taimaka mashi, ke ma kuma za ki taimaka mashi ta wasu ɓangarorin.
Mm. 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 Na'am.
Kuma sannan wasu za su iya zuwa su yi koyi da ku akan abin da kuke aikatawa.
Mm.
Mutum zai zamanto abin misali
Mm. Haka yake.
tare da shi.
Mm.
Saboda yawanci za ki gani rayuwar shi za ta zamanto abin koyi.
Wato rayuwar shi za ta zama abar koyi. Eh.
Saboda idan ya kasance shi wannan mutumin ɗin yana da waɗannan abubuwa ɗin,
Mm. Mhm.
to idan ya kasance wannan mutumin ɗin yana da waɗannan abubuwa ɗin, to kin gani me zai hana ba za a auri wannan mutumi ba?
Mm. Gaskiya ne.
To kin gani?
Eh.
Za ki ga su kansu a gidansu, me yasa za ki gani wani lokacin iyaye za ki ji ana ko kuma a cikin ma ƙawaye, ƙawa gare ki.
Mm. Mm. Mm.
Ita wannan ƙawai rayuwarta mai kyau ce.
Mm.
Ta samu irin wannan miji ɗin da ake magana cewa yana da waɗannan abubuwa ɗin.
Mm.
Ko da a ce kamar yadda muka yi magana bai samu gaba ɗaya abubuwa ɗin ba.
Mm. Mm.
To za ki ga ko cikin ƙawaye ana ai gidan wance a ce wallahi sun iya rayu, sun iya irin gai sun iya rayuwa mai kyau ɗin nan haka.
Mm. Mm. Wato ta zama abin sha'awa wajen mutane.
Yauwa, ta zama abin sha'awa.
Eh.
Wata ma za ki ji tana cewa kai da ma ya kasance ni ce nike zaune da wannan yanayin da suke wannan rayuwa a ciki.
Mm. Eh. Wannan yanayin da rayuwar take. Eh.
Ba ka jin kansu ba abin da kake ji tare da su.
Mm.
To kin ga wannan rayuwa ɗin abin sha'awa ce.
Gaskiya ne.
To kin ga kenan mu ma ya kamata idan za mu aurar da 'ya'yanmu ya kasance 'ya'yayenmu mu yi masa fatan samun irin waɗannan mazaje ɗin.
Mm. Mm. Mu kuma wato yana nufin mu taimaka musu kenan wajen eh.
Yauwa, mu taimaka ma 'ya'yayenmu wajen samun irin waɗannan mazaje ɗin.
Na'am.
Kada wai yarinya kawai ta je ta kawo yaro kawai ta ce me yasa, in aka tambaye ta me yasa za ki auri wannan, ta ce kawai saboda na ga yana da kuɗi ko kuma a'a kawai saboda na ga yana da kyau ne.
Mm. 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 To kenan malama, a cikin bayanin nan naku yana nuna mana dole dai ya zamto cewa an lura da su ainihin wa'innan sifofin ko da kaɗan ne daga cikinsu aka samu.
Yauwa, yauwa.
Kada ya zamto iyayen daga mace yarinya ta kawo miji ta ce ga wanda take so, ƙila ta daɗe daman ba ta yi aure ba, kowane irin ɗabi'u yake da su kawai a ce za a ɗauka a bashi.
To, yauwa sosai.
Ba kuma wannan kenan. Haka maganan ku take nuna.
Sosai, to haka ɗin haka ne.
Na'am.
Ba kuma yana magana kan cewa wai ai mata wai auren kuma dole ba.
Eh.
Kada a ce ai tunda ta kawo wannan a ce to ai ga wanda muka kawo miki yanzu dole sai kin aure shi.
Eh. Eh.
Shi ma wannan yana da tashin matsala ɗin.
Yana na'am.
A ya kasance dai shi wannan namijin da ya kasance ita wannan mace ɗin za ta aura ɗin, to ya kasance yana da wasu abubuwa daga cikin waɗannan abubuwa, jerin waɗannan sunayen abubuwa ɗin da muka kawo.
Mm. Mm.
Ba wai za a danna yarinya ba ne ba a ce dole sai ta yi wannan. A'a, a hankali ake bin yaro.
Mm. Yau. Mm.
A hankali ana nuna mashi cewa mu manya yanzu ga abin da muka hango amma kai yaro baka hango wannan abun ba.
Ana nuna mai. Eh. Mm. Mm.
Saboda za ki ga mafi yawanci yara idan iyaye su ne musu irin waɗannan abubuwa ɗin, kamar in yaro ya kawo, yarinya ta kawo namiji ce ga wanda take so ta aura, to za a iya ce mata, kamar za a iya ce mata a'a kada ki auri wannan.
Mm. Mm.
Saboda kin ga yanzu idan ya kasance wannan mutumin ɗin kika aure shi, to za a samu matsala gashi.
Mm. To malama. Eh.
Irin dai a gwaggwada ma yarinya haka.
To malama, gashi kuma kun koro bayani, gashi kuma lokaci yayi wanda za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah sai idan mun dawo sai ku ci gaba da yi mana bayani daga inda kuka tsaya.
To insha Allah, insha
To masu kallon mu, gashi malama ta riga ta koro bayani, lokaci kuma ya riga ya abun nan, wato lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah.